Dr. Fatima Ɗanbatta ta gidauniyar yaƙi da cutar daji wato Medicaid Cancer Foundation a Najeriya ta yi mana bayani a game da cutar Mpox, sannan ta ba da shawarwari akan hanyoyin kare kai daga cutar.
Ƙyandar biri wata cuta ce da yake yaɗuwa tsakanin mutane, ana kiranta infectious disease saboda mutane za su iya ba juna. Ita kuma cuta ce da yake yawan ba mutane tsoro saboda ba a yi mata kyakkyawar fahimta ba. Wa'yansu sai ka ji suna cewa ai idan mutum ya kamu da wannan cutar shi kenan ma kusan rayuwarsa ta ƙare kenan. Amma sam ba haka ba ne ba. Da farko idan ya fara za ka ga kila ciwon kai ko kuma zazzaɓi ko dai kasala haka, mutum ya ji jikinsa ba ƙarfi, ko kuma ya ji ɗan ƙaiƙayi a wuyarsa, ko kuma idan ana haɗiya a ji zafi a wuya. To daga baya kuma sai ya fito da wannan abin da yake fitowa a jiki, ƙurjin nan da yake fitowa a jiki, wanda shine idan ƙurjin nan ya fito to duk wanda ya san cutar ƙyandar biri yana ganin ƙurjin nan ya fito a jikin mutum ya san cewa to shi ake nufi. Amma kuma ba kowa ba. Za ka ga wani ya yi cutar nan, wannan ƙurjin ba zai fito masa a ciki ba. Wani har yayi ya gama kuma bai ma san cewa ya yi ta ba saboda tsananin ba zai kai na wa'yansu daban ba. To alamomin dai shine wa'yanda muka ɗan yi maganar da mutum zai ji a jikinsa, ko a ji ciwon kai, ko a ji kasala, ko a ga ƙurji ya fito a jiki. Amma daidai sanin a'a wannan shine ko ba shi ba ne ba, to sai idan an samu likita, likitan ma ƙwararre da ya san me yake ya kamata ya nema, to a lokacin ne za a san cewa shine kuma a yi maganinta yadda ya kamata. Ita dai ƙyandar biri viral infection ne. Wa'yansu suna ba da antivirus a dangane da yadda cutar yake, amma yawanci idan mun ga mutane na da wannan cutar to muna ba da shawara ne su keɓe kansu a gefe, abin da muke kira isolation, don kar su ba wa'yansu daban wannan cutar. Ita dai cutar nan cuta ce da idan mutum ya tsaya ma da kanta, idan har complications ɗin ba su yi setting ɗin ba, wato ba ta yi wani tsananin da bai kamata ba, to cuta yanzu zaka ga da kanshi zai warware tsakanin sati 2 zuwa 4. Idan mutum ya zauna ya keɓe a gefe ɗaya yana shan ruwa da ɗan su magunguna kamar su maganin fever da vitamin C da sauransu. Amma kuma wa'yansu, musamman wa'yanda garkuwar jikinsu ba ta da ƙarfi sosai, sai kaga ya yi musu illa sosai, ya fito da wa'yansu complications. To ana iya kamuwa da ita ta hanyoyi daban-daban. Na farko, ko da gumin mutum da ke da shi wani ya taɓa, za ka iya kamuwa da shi, ko kuma a ce a sa rigar wadda yake da shi. Amma banda mutumin da yake da shi kuma za a iya samun ta ta hanyar dabba ya ba mutum. Wannan shine musamman waɗanda suke shiga daji suke zuwa kamar farauta. Za ka ga cewa wani lokacin ta haka za su iya kamuwa da wannan cutar.